Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu gabatar muku da wani takaitaccen jawabi na Dr. Idris Abdulaziz Bauchi game da buɗe boda ko kuma ba da damar a ci gaba da shigo da wasu nau'ika na kayayyakin abinci da sauran kayayyakin masarufi wanda gwamnatin Buhari shekaru 8 da hawanta mulki ta ainihin rufe waɗancan hanyoyi, talakawa kuma suka faɗa cikin matsalar da kuke gani, wanda ake ganin sanadin faɗawar 'yan Najeriya cikin wannan matsalar shine rufe waccan boda. A to a yanzu rahotanni sun zo cewa, kamar yadda yake rubuce jikin wata takarda a hukumance daga gwamnatin tarayya, cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba da damar a ci gaba da shigo. Lokacin da talakawan Najeriya da dama ke nuna farin cikin su da cewa Bola Ahmed Tinubu ya buɗe boda. Na ci karo da rubutu da wani ɗan uwa a shafin sada zumunta, yana mai inkarin ko musanta cewar boda aka buɗe. A cewarsa, Bola Ahmed Tinubu bai buɗe boda ba. Bola Ahmed Tinubu ya ba da damar a shigo da wasu kayayyakin masarufi ne waɗanda Buhari haramta shigo da su a yanzu. A cewarsa kuma, kamar haka ma ba wani namijin ƙoƙari ne Bola Ahmed Tinubu yayi ba, domin abin da ya yi shi a makare, duba da kasancewar an ba sanya wata ka'ida ko wani sharaɗi na cewa duk 'yan kasuwa da za su fita ƙasashen waje su siyo kayayyakin masarufi, to fa za su yi ciniki da dala ne. Misali, a da masu zuwa su shigo da shinkafa ta bodar Nijar da sauransu suna ainihin shiga ne kai tsaye, wasu ma akan babura da motoci, su je su yi ciniki da naira ko da saifa, su je su karɓo wannan kaya ba tare da wata ka'ida da aka gindaya musu wata. Amma yanzu an ce an gindaya ka'idar duk wanda zai je sai ya fara canja kuɗin tun daga Najeriya, ya karɓe su a dala, inda zai siyo zai je ciniki da dala ne. Da wannan ne wasu suke ganin cewa wannan buɗewar da aka kama ba za ta wani amfani talaka ba, sai dai ma wataƙila abin da ya gaba ya gaba, kasancewar dala ta yi tashin da ya kai ta haura naira 1,000 har da naira 30 ko ma da naira 40 da wani abu. Domin duk wanda zai je siyo wannan shinkafa zai siyo ta da dala, to ba zai duba yawan kuɗin da ya siyo ne ya kiyasta, shi ma in ya zo Najeriya ya fasa wannan shinkafa ya siyar da ita a bisa yanda zai iya cin riba. Da wannan ne ke ganin matuƙar ba dala ce ta faɗo ba, to fa wannan buɗewa kamar ba za ta yi wani amfani ba. To haka mutane ke ci gaba da faɗin ra'ayoyinsu game da wannan batu. Amma bajimin malamin addinin Musulunci Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya tsokaci ya kuma jinjina wa Bola Ahmed Tinubu game da wannan abin da ya yi. Domin wannan wani abu ne da zai iya sauƙaƙa wa talakawa raɗaɗi, kasancewar an ba wa 'yan kasuwa damar wannan ya je ya siyo, wancan ya je ya siyo. Wannan zai ba da damar a samu competition ɗin da dole kaya za su yi sauƙi, saɓanin da da aka ce wasu 'yan tsirari su kaɗai ke da haƙƙin shigo da waɗannan kayayyaki. Rashin competition shine yake janyo 'yan kasuwa su riƙa siyar da abu yadda suka ga dama. Amma ka siyo, na siyo, wancan ya sauƙaƙa, ni in ban sauƙaƙa ba ba za a sayi da ba, dole ni ma an sauƙaƙa domin ni ma kayana su shiga. To ba shakka wannan buɗewar za ta sa kaya za su yi sauƙi, wanda ai zuwa yanzu ma wasu sun ce shinkafa ta fara faɗuwa a wasu jihohin, an fara samun sauƙi. Ban san ingancin magana ba. Idan hakan ne, wataƙila hakan ba rasa munasaba da kasancewa su 'yan kasuwa sun ji tsoron abin da ka iya biyo baya, domin idan shinkafa ta yi yawa farashin ta zai yi sauƙi, to gwanda su yi sauri su sai da ita a farashi mai tsada gabanin ta faɗo. Wallahu ta'ala a'lam. Ba tare ɓata lokaci ba, bari gabatar muku da wannan jawabi mai matuƙar muhimmanci na Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, hafizahullah.
وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Barin ɗan mammakala su a nan jikina saboda babu aminan stand da zan saka su. Ya tsayin su kenan ne? Yawa, ga guda ɗaya nan, ba ni shi in saka nan kanan ko ba kan ba ne? A to shikenan. Na'am, yana fikin shikenan, ci gaba. Assalamu alaikum yawa musulmi. Dukkan godiya ta tabbata ma Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya kaddara saduwar mu a wannan masallaci wadda aka gina shi sabo ba da daɗewa ba. Da farko, kafin in faɗi abin da zan faɗa, ina sannu da zuwa manyan baƙinmu masu anguwanni da sarakunoni, ga sunan duk na gansu. Ka san nan akan gane mai sarauta ta hanyar rawani.
To ina muku sannu da zuwa. Allah ya ba mu lada baki ɗaya. Da farko ina addu'a ma shi wadda Alhaji Ibrahim, wadda Allah ya ba shi iko ya gina wannan masallaci domin al'ummar musulmi na wannan anguwa. Kuma alhamdulillah, wannan masallaci an gina shi ne wa dukkan musulmi, ba ya keɓanta ga wata ƙungiya ba. Ya danka wannan masallaci a hannuna cewa in samu wasu daga cikin ɗalibaina in saka su da su jagoranci wannan masallacin. To alhamdulillah, Allah ya barkaci wannan masallacin, ya samu malamai. Babban limamin shine Malam Sulaiman Manzo, wadda ya jami'ar Islamiyya ta Madina, ya yi digirinsa a nan na farko, digirinsa na biyu ya yi a jami'ar Islamiyya take Uganda. Yanzu yana ƙoƙarin PhD sa. Na'ibinsa shine Shamsuddin Ahmad, amma shi ma kuma ya yi digirinsa a Sudan. Shine ma wanda ya ci gaba da karantar da littattafai na fiqihu da hadisai da sauran abubuwa a nan masallacin insha Allah. Kuma ina ba mutanen, musamman matasan nan anguwan, albishi cewa insha Allah za a yi musu markazi na ilimi a nan, wanda daga wurare ma da riƙa zuwa ana daura a wannan guri in Allah ya yarda, kamar yadda wasu bayan Allah suka yi alƙawari. Allah ya tabbatar da wannan. Bayan haka, bari su. To bayan haka, huɗubar mu yau ta ƙunshi abubuwa da yawa. Akwai ɗan raddi da zan mayar. Wato lokacin abu a yi shi, kaya ne ya tsinke a gindin ƙaba. Amma kafin nan, a babi na adalci, idan mutum ya yi abu ba daidai ba aka soke shi, to in ya yi abun kirki kuma ya kamata a yabe shi. Kun gane? Idan mutum ya yi abu ba daidai ba aka faɗa, to in ya yi daidai kuma ya kamata a faɗa. Idan ba ku manta ba, huɗubar da na yi a can masallacinmu da ke Dutsen Tanshi, kamar sati 2 da ya wuce, na soki Tinubu akan abin da ya shafi ɗauke subsidy na mai. Cewa duk fitinan da ta faru a ƙasar nan shi ya saka ta a wannan lokaci da ake ciki na tsadar rayuwa, na tsadan abubuwa da sauransu. Cewa ba wani, har ma nake cewa su 'yan ƙungiyar ƙwadugo, wato NLC kenan, wannan yajin aiki da su muka ce muna goyon bayan sai an dawo da wannan subsidy ɗin. To suka zo suka yi ciwa-ciwar su NLC da suka janye yajin aikin ba tare da an yi maganar subsidy ɗin ba. To alhamdulillah, kwatsam sai gashi wannan sati abubuwa wajen guda 40, ina jin ko da bakwai ne da uku ko, wadda da tsohon shugaban ƙasa Buhari ya hana shigowa da su ƙasar nan, ya sa mutane cikin fitina, musamman irin su shinkafa, fulawa, man gyaɗa da sauransu ne suna duk ya hana shigowa da su. Mu mutanen arewa muka tozarta, muka shiga halin kaka na kayi. To yanzu Tinubu duk ya buɗe boda shigo da shi. Insha Allah shinkafa sai ta yi sauƙi. Dan ga ta nan akwai ta ma sauƙi, ga ta nan an hana shigowa da ita. Yar Thailand ɗin an hana shigowa, yar India. To ya za a yi a ƙasar mu nan yadda babu kayan noma, ka ce wai da ka hana a shigo da shinkafa, ina muke da ita? Wani noman gyaɗa ake a nan ƙasar har da a tatsi man gyaɗa ishe mu? Kusan man da ake amfani da shi ɗan toki ne, to ka hana shigowa da shi. Komi ya hana shigowa da shi. Ya cutar da jihar sa Katsina, dubban mutane suka rasa aikin yi. Suka rasa aikin yi. Aka cutar da arewa, dama ga talauci ga jahilci, ya zo ya ƙara saka mu cikin wannan. Don tsaban mugunta ta Bafilatani, ku yi haƙuri, ni ma Bafilatani ne. To amma ku yi haƙuri, amma ai mugunta ce. To me ya amfana da shi? To yanzu ga ɗan kudu ya zo ya dawo da shi. A ce a ƙasar nan wai ta kai ma mutum abin da ba zai iya cin abinci sau uku ba. Wani in ya ci na safe shikenan, wani in ya ci na rana shikenan, wani in ya ci na dare shikenan. Mana ai ba mana adalci ba. Wani canji na kai mana, wani canji ne wannan? Me amfani wannan canjin? Ka zo ka samu shinkafa 7,000, ta zo ta zama 50,000. Ka samu aikin haji bai kai miliyan guda ba, 600, ka zo ka mai da shi miliyan 3. Wani canji muka samu? Man fetur ka zo ka same 85, ya zo ya koma 200 kafin ka bari. Sai sa ni nake cewa duk matsalan da aka samu a gwamnatin Tinubu asalinta daga Buhari ne. Shi ya fara ta, shi kuma ya zo ya ɗora kai, dama ce ɗorawa dai. Ko ba kai ba da ce zai ci gaba, to lalle ya ci gaba. To alhamdulillahi, mun yi farin ciki da wannan abubuwa da wajen guda 42 ko da biyar da da aka hana shigowa da su a lokacin ba, yanzu a shigo da shi, insha Allah da a samu sauƙi. Akalla dai dan Najeriya ya samu abinci, shi kenan, da ya ji da sauran kuma kidnapping da sauran matsaloli da aka jawo mana. To amma ce ba abinci, ba abinci. Yanzu kaka muke, Mudun shinkafa nawa? Muna kaka. To in aka je rani kuma nawa? Kaka muke, man gyaɗa nawa? In muka je lokacin rani nawa kenan? Ai ba wa ɗan Najeriya adalci ba. Ba ma ƙasa mai yalwa, mai arziki irin ƙasar Najeriya. A ce ƙasashen Afirka da dama sun fi mu yalwa, sun fi mu jin daɗi, kuma an ce Najeriya ce, an ce ita ce uwa Afirka wajen arziki, wajen yawan jama'a, amma duk bai amfane mu ba. Ka duba China, yawan jama'an su ai ya amfane su. Ba sa sayan abinci, ba sa shiga da abinci, komai su suke nomawa. To amma mu Najeriya cewa abinci sai mun shigo da shi saboda ba kayan noma. To ai bai kamata a hana shigowa da shi ba in ba tanadi kayan noma ba. Ai kowa yana so ya riƙe kansa. In ba zama dole ba, dan me da ka yadda shigo maka da abinci? Amma ya zama dole ne. In an ce a ba da bashin noman, yan siyasa da a bayar su cinye kuɗin, ba su yi noman ba. Ko ba ga dinga ke a ƙasar nan ba ne? Yanzu duk bashin da Tinubu yake ci a dawo da shi, in ka samu daga 'yan siyasa ne, sai wasu manyan ma'aikatan wasu suka cinye bashi din, talakan bai samu bashin ba. Abin da ya faru kenan. Allah ya sauwaka. To a daidai nan dai muna yaba masa, yayi daidai wannan karo da aka waɗannan abubuwa da aka ci a shigo da su.
To Allah saka malam da alkhairi, ya kuma sa wannan hasashen da malam yake yi ya ainihin tabbata, abinci ya sauko, talaka su siya da sauƙi. Bayan jawabin Dr. Idris, za mu gabatar muku da jawabin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah game da buɗe boda. Ga dukkan alamu malam yayi magana nan ne tun gabanin wannan hukuncin da aka yanke, yana mai kwadaitar da gwamnatin tarayya akan wato ko janye takunkumin da ta kakuba Nijar. Kamar mugunta suka yi wa 'yan Nijar, to ai ba 'yan Nijar kaɗai suka yi wa mugunta ba, har da 'yan Najeriya, domin a yanzu babu maraba tsakanin wato ko wahalar da ɗan Nijar ke sha ta dalilin wancan takunkumi da wahalar da ɗan Najeriya yake sha ta dalilin wannan takunkumi. Suna da matuƙar muhimmanci mu saurari waɗannan jawabai na Malam Asadus Sunnah saboda suna da matuƙar munasaba da wannan batun.
Ko ba a yi haka ba, aka buɗe bodojin nan, ya zamanto yadda ake iya shigo da abinci ta can, ta nan ma ana iya wa. To wallahi har yanzu da mu da mutanen Nijar ɗin duk ɗaya ne. Yadda suke cikin takunkumi, mu muna cikin wa, mu muna cikin takunkumi. Ya kamata mutanen mu su san da wannan in ba su sani ba. Yana 615, an ƙara naira ya koma 640. Nawa aka sake ƙarawa? 25. To ana maganan cikin satin nan a koyar zai iya komawa naira 750. Sai wani ya zo kullum yana magana, kuna malaman addini, komai na ƙasa sai kun sa baki, kuna malaman addini, kuna magana akan siyasa. Yanzu ba gashi nan ba, kowa jikinsu yana ɗanɗana mai. Ɗazun nan da safe na jiya mun tashi daga karatu, ba da kai ba ne, muna neman mai da za mu zuba mota. Na ga duk gidajen mai an kukkulle, aka ce a je stadium za a samu, muka tafi babu. Da safen nan ina bincika, da ƙyar muka samu. Da yana 615, yau aka nemo a naira 640. Gidajen man 'yan kasuwa sun kulle. A nan muka yi magana muka ce a wancan watan da ya wuce da gwamnati ta ce ta sa subsidy wajen biliyan 160. To yanzu wannan biliyan 160 din, wai ana maganan gidajen man gwamnati ne aka sa musu wai dan ai control din farashin mai kada ya wuce nawa? 615 din. To yanzu yau 640 ake siyar da mai, saboda su 'yan kasuwan sun ce a yadda man yake in ya zo in za su siyar da shi sai ya kai wajen 750 yanzu. Dan Allah, menene ya yi tasirin da abin yana wancan lokacin lokaci ɗaya tashi ya koma haka? Ba ƙarfin gwamnati ba ne ya janyo haka? Yau dan Allah, idan gwamnati ta ga dama daga wancan matakin tana isa ko da shi ya dawo ƙasa, ko ba ta iya? Ko ba ta iya? Tana iya. Ta ma san da kake magana akan abin da ya shafi lamarin gwamnati da ƙarfin mulki, wani sai ce ina ruwanku? Ai yanzu kowa yana da ruwa ai, ko kuwa? Masu cewa ina ruwan mu, yanzu kowa da jikin shi yake faɗa mai, yanzu ba ana da ruwa ba. To shi yasa daga ciki yanzu cikin ɓannar da ke faruwa ta wani ɓangare za mu yaba, za mu ce eh, gwamnati ta yi ƙoƙari. Yanzu jiya nake ganin, ba kai kake nuna min takarda ba, an ce an ba da dama yanzu za a shigo da abinci har wajen 40 da wani abu. Gwamnati ta yi ƙoƙari ta ce ma ta ba da damar. Sannan ana maganar an saki menene, dala ko? An saki dala. Sannan mun ce ta fuskar abin da ya shafi tsaro, da suka fahimci nan yankin ne yanke da matsalar tsaro, suka zo suka jibga harkar tsaron nan, suka ce gashi nan ku karata, ku nemo wa kanku zaman lafiya, mu dai ba ta tsaro muke ba, bari yadda za mu gina yankinmu. Muna godiya, sun yi ƙoƙari a wannan ɓangaren. Amma yanzu Da aka ce an buɗe abin da ya shafi za a fara shigo da abincin da aka hana shigowa da shi sama da 40 da wani abu. Na farko sai ku duba ku gani. Na yanzu dai bodojin mu a rufe suke. Lala idan za a shigo da abincin ta yankin mu za a shigo da shi ko ta wani yanki? Eh? Tambaya nake, ta ina za a shigo da shi? Eh? To, idan aka shigo da abincin ta yankin ba ta yankin mu ba, lala wani yanki ne zai ƙara arziki? Ku je ku bincika har yanzu farashin mai, saboda yadda ake ɗauko shi da inda yake nan akwai tazara. Za ka ga farashin mai a Legas da wasu gurare da suke kusa da ruwa ba daidai ba ne da farashin mai a nan. Haka ne? To ku kaddara yanzu a ce an yadda a je a shigo da yanzu, kaga yanzu wannan magana nake, wallahi akwai wanda za ka ga yana ɗora zagi, yana cewa ina ruwanmu, ai mu kenan komai sai mun yi magana, komai sai an yi magana. So yanzu ka je ka bincika yanzu, idan ma a ce an ba da dama wayannan abincin da aka ce a shigo da su, yanzu za a shigo da su, kun san ba zai taɓa zama daidai lokacin da boda take buɗe ba a nan Katsina da Sakkwato da Jigawa da wasu gurare. In za a shigo da abinci ta nan, sauƙin da yake da shi mutanen da ke Katsina ko Zamfara ko Sakkwato ko Kebbi su siya, da abincin da in an shigo da shi kuma sai an mai kuɗin mota daga Legas an kawo shi arewacin Najeriya. Dan Allah za su zama ɗaya? Sannan gashi yanzu ana maganar fa a hakan ma fa, dan Allah ya talaka ya ƙare yake rayuwa. Yanzu ana maganan yau da safe kaɗai yana 615, an ƙara naira ya koma 640. Nawa aka sake ƙarawa? 25. To ana maganan cikin satin nan a koyar zai iya komawa naira 750. Sannan lokacin da kake wa mutane maganar shugabanci, kai ka san ƙarfinsa. Eh, gobe ma sai ya ƙara ko? Kai ka san ƙarfinsa, abinda mutane suke ganin ba zai yiwu ba, in shugabanci ya tasa abu gaba zai yiwu. Sai ka ce su gyara, sai wani ya zo ce ina ruwanka, kai komai ka cika magana, komai sai ka zo ka sa baki. To yanzu gashi nan mutane in sa bakin da muke yi, wallahi ba dan amana ba ce sai mun sa baki da ba za mu sa ba. Ni dai daga gani na kasan cewa ko ban sa baki ba, in na koma gefe na yi shiru kamar yadda mafi yawanci suke yin shiru, ba zan rasa abin da zan ci ba, ba zan rasa abin da zan sha ba, kuma sannan ba zan rasa yadda mota ta zan zuba mata mai ba. Yau duk abin da nake wallahi ba zan fasa ba, zan ci gaba da yi da izinin Allah. To amma in kana cikin al'umma lokacin da al'umma take cikin matsala, dole ne ya zamanto in kana da imani kana jin cewa abin da ya dame ta ya dame ka. Amma yanzu mun koma abin da ake kawai shine gafiya tsere da na bakinki, haka ake yanzu. To wannan shine abin da muke so kullum al'umma ta gane, ta fahimci halin da ake ciki. Da haka mu kiran da muke a yanzu, wallahi ko an yi wannan, ya kamata mutane su gane har yanzu fa yankinmu yana cikin matsala. Idan an buɗe can an ba da dama an ce a shigo da abinci, to ku sani cewa har yanzu kuɗin abincin, saboda alaƙar wa'incan da ruwa, mu da nisan mu da ruwan, to farashin su ba zai zama ɗaya ba da nan da can, kamar yadda yanzu farashin mai da nan da can ba ɗaya ba ne. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, a nan gurin yanzu idan ko an ce ba za a buɗe bodojin ba ta nan a shigo da abinci sai lokacin da aka gama rikici da shi wancan na Nijar, saboda rikicin da to mu rikicin mu yanzu da su da Nijar ya shafe mu ne? Ai bai shafe mu ba, ko ya shafe mu ne? To in ko ba a yi haka ba, aka buɗe bodojin nan, ya zamanto yadda ake iya shigo da abinci ta can, ta nan ma ana iya wa. To wallahi har yanzu da mu da mutanen Nijar ɗin duk ɗaya ne. Yadda suke cikin takunkumi, mu muna cikin wa? Mu muna cikin takunkumi. Ya kamata mutanen mu su san da wannan in ba su sani ba. Shi yasa kullum mata in suka zo gidajen mu yanzu haƙuri muke ba su, muna cewa ku yi haƙuri. Gashi nan ku kun sani ai, wata in ta zo da matsala ko babu, wallahi saboda matsalan da gaske ne sai mun ciwo bashi mun ci a taimake ta don ta je ta warware matsalarta. Ka gani? Saboda haka wannan shine halin da ake ciki. Masu zagi kuma su ta yi, Allah ya ba su ladan zagin, dan kowa na da abin da ke gurinsa ne. Eh, zai shine ai Yana daga ciki yanzu, malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Ɗaya daga cikin dalilan da wataƙila za ka iya hasasuwa, me dalilin da yasa yanzu suka ba da dama a shigo da abinci? Saboda yanzu nan muna da matsalar insecurity ne ma babu. To tunda ba a noma abincin da za a yi daga arewacin Najeriya ba a kai kudancin Najeriya da za su yi mai dala, dole su buɗe boda a shigo da abinci daga waje wanda za su samu, ko ba za su yi ba? In an shigo da abincin ta can ya fi sauƙi, ta nan matsala, saboda nan na farko ba a yi noman ba, mafi yawancin gurare insecurity ya hana. Wannan yana daga ciki wallahi. Eh, ka gani kamfanonin da kuma yanzu aka yi don harkar shinkafan da harkar tumatir da waye da waye su mutu. Shi yasa shawarar da muke ta bayarwa kan harkar tsaron nan, kun ga wannan harkar tsaron, na faɗa jiya na ce wallahi in ba a magance ta ba, wa'annan shugabannin da kuke gani, wasu akwai wa'ansu na faɗa nan gurin na ce ɗaiɗaikun mutane da na san sun rage masu kishin arewacin Najeriya yanzu, wallahi in ba a yi amfani da damar su ba an magance matsalar tsaron nan suka tafi, to nan gaba ba kakku yi tsammanin duk wani abu na rayuwa wai za a yi muku a arewacin Najeriya. Wallahi ba za a yi titi ba, ba za a gyara ruwan sha ba. Yanzu cikin rahoton da na sa shekaran jiya, wata makaranta ta secondary school, ɗalibai ne 'yan mata a ƙasa suke zama, 'yan SS1 a ƙasa. Kuma wata ɗaliba ta ce ajirinsu sun kai su wajen 180 da wani abu a makaranta. Za a daina maganan ilimi, za a daina maganan lafiya, za a daina maganar ruwan da za a sha. Ita maganar abinci ba ta ita ake ba, maganar titi ba ta ita ake ba. Zai zamanto ne duk wanda ke so ya sace kuɗin mutane sai je ya raba da maganar tsaro, tunda shi tsaro ba gini ba ne da za a zo a ce in ka ce ka kashe biliyan kaza sai a ce ka yi me, ka nuna ina tsaron yake. Ko zai yi a nuna? Ba nunawa za a yi ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, ya sa mu gama da wannan duniya lafiya.